Idan mata suka zo suka ce maka ba za su yi shirka da Allah da komai ba, ba za su yi sata ba, ba za su yi zina ba, ba za su kashe 'ya'yansu ba, ba za su kawo ƙarya da suka ƙirƙira tsakaninsu ba, ba za su saba maka cikin abin da ya dace ba, to a karɓi mu bayansu, ka roƙe musu gafara daga Allah, lallai Allah mai gafara ne mai jin kai. Ashe duk musulma, duk musulma, ashe kina kan wannan alkawari. Duk musulma da kika amsa wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da ni Juwairiya, da ku da kuke cikin masallacin nan, da wayanda suke waje, da wayanda suke Katsina, da wayanda suke duk duniya, in dai ke musulma ne, akan wannan alkawarin kike. To wannan alkawarin kuma ki rubuta ki aje, amana ce. Wallahi billahi za ki tsaya akan wannan alkawarin ranar gobe kiyama. Saboda haka in za ki tsaya akan wannan alkawarin, ba a addini akan zaɓin ki. In an ce abu addini ne ko abu ibada ne, ki sani cewa sai yanda Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suka tsara. A matsayin ki na mace, ba za ki je ki zubar da mutuncin ki da kimar ki da darajar ki ba. Dole ki gyara rayuwarki inda al'umma za ta yi alfahari da ke. Mace, abin da ake gaya mata kullum shine ilimin ya mace ilimin al'umma ne. Ilimin ya mace ilimin al'umma ne. Ilimin ɗa namiji ilimin sa ne shi shi kaɗai. Mace, ke ake aurenki, ki ɗauki ciki, ki yi naƙuda, ki aihu, ki yi wa yaro reno. Shi yasa tsatsanki ake nema mai tsafta, saboda ki haifi 'ya'yan da za a alfahari da su. Dukkan wanda ya zo yau ya tsaya a matsayinsa na shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisa ko malami ko injiniya ko doctors ko lawyers ko wane ne, yana alfahari ne da tsatsan da ya tashi. Wannan tsatsan da ya tashi, ba za ki yadda ki lalace, because ke ɗinnan a matsayin ki na 'ya, ni a matsayin na 'ya, ambassadors ne na society. Mu muke sa ambassadors na society. Mu ne ɗinnan idan mun yi kyau al'umma ta yi kyau, idan mun ɓace al'umma ta ɓace. Ta yaya za ki gyara? Ta ₦5, ₦10 a lalata ki? Ke ne za ki lalata kanki? Yau a ce ke mace kina maɗigo da 'yar uwarki mace. Ke ce za ki lalata kanki da sata? Ke ce za ki lalata kanki da zina? To ki ji, yawon banza yana nufin yawo ko fita ba da shi da wanda ba shi da amfani, wanda ba shi da wani manufa ko dalili. Sau da yawa yawon banza yana ɗauke da ma'ana na rashin tarbiyya ko wasu halayya marasa kyau. Yawon banza shine yawon da ba za ki tambaye iyaye ba, ba za ki tambaye mijinki ba. In an ce yawon banza, kowa na iya yawon banza. Hatta masu aikin ofis, masu sana'a suna aikin banza. Yawon da ba ki da manufa, yawon da ba ki da mafita a ciki, yawon anyhow. Wannan yawon anyhow yana da cikin abin da ya lalata society. Wannan yawon banzan yana da cikin abin da yake rage miki daraja. Yawon banza yana da cikin abin da za a zarge ki da dukkan alkawarin da kika yi da shi. Wallahi mutane na kallon ki mutumiyar banza. Za a ganki yar iska, a ganki karuwa, a ganki komai za a lankaya miki saboda ba ki da schedule. Mace dole tana da wanda suke controlling ɗinta a rayuwa, walau babanta ko guardian ɗinta, idan ba nan ba mijinta, idan ta girma 'ya'yanta maza. Mun gane wannan? Ko kuma yayunta ko ƙannanta. Dole kina da wanda za su controlling ɗinki. Bayan nan, misali, mace ta riƙe unguwa, ta riƙa yawon unguwa unguwa, ta ci kwalliya don wanda za su ce ta yi kyau. Wata yanzu a nan garin misali, za ta zauna, ki ga yarinya ta zauna, ta ɗebi jan baki ta maka, ta nemi kwalliya ta yi, musamman kwalliya irin na juju na aljanun yanzu, za ta fita titi. Idan ta kama hanya ta fita titi, haka kawai siddan ba inda za ta je, sai ta keta inda maza suke, ta yi ta yawo, ta shiga nan layi, yau su Musa ba sa nan, barin je ta ce akwai su Hamza. Kina tafiya kina karerewa. Dan Allah ki gaya mun bambancin ki da karuwa. Gaya mun bambancin ki da karuwa. Idan kin san mutuncin mahaifinki, kin san mutuncin abokanan mahaifinki, kin san mutuncin danginku da kimarki, wallahi ba za ki wuce a ce a wannan Laraba ce. Ba za ki wuce a titi a ce Laraba ba. Laraba babu hijabi, Laraba babu kaya. Ki zauna kina nan a matsayinki na uwa, mijinki ya fita, kina amarya ko kina matar aure, mijinki yana fita, yana fita kina fita, yana fita kina fita, ina kike zuwa?
Ba za ki taɓa zama mace ba sai kin san layi da ƙa'idan da Allah ya ja miki. Wannan ita ce mace mai mutunci, wannan ita ce muminan mace. Sai kin san layi da Allah Subhanahu Wata'ala ya ja miki, shine zaki zama muminan mata. Amma idan ba haka ba, wallahi duk ilimin addinin ki, matuƙar kina yawon banza, wallahi zai ja miki masifu da yawa da ba za ki iya fita ba. Muna ganewa? Sannan kamar me kin ci kwalliyar nan, kamar abi bukukuna, kowane iri bukukuna za ki ga mata yanzu mun nemo masifa mun ɗora wa kanmu, za ki ce dole sai kin yi anko. Haka ne? Wannan anko ya sa yarinya take samari sun fi dubu a gidansu ba a sani ba. Dole kuma iyaye ba za su zauna su tambayi 'ya'yanmu mata ba, ina ne suka samu wannan kayan ankon. Haka za ta ɗauki kayan anko ta je wannan saurayinta ne, wannan saurayinta ne. Yanzu samari su ma sun ce sun daina bati. Ya ɗauke ki ya kai ki ɗakin aboki, ya ɗauke ki ya bi kwata da ke, saboda san duniya da lalacewa. Ga mata iyaye yanzu, ki ga matar aure ko bazawara da ciki ta haifi shege, ko ki ganta asibiti ta je nan ta je ta haifi ɗan shege. Tsakani da Allah, saboda yawon banza. Yawon banzan nan, kina so ki sa anko, anko waye kai ki bikin su wacce, ina so in ji, amma yaya zan yi? Yaya zan yi da bikin su wacce? Kin zauna kina ta fama, kina ta fama, dole sai kin sa. Idan kika yadda da abin da Allah ya baki, kika gode ma Allah, wallahi Allah sai ya ƙara miki inda baki zata. Yanzu dukkan mu na masallaci na, wace ce tsirara? Wace ce tsirara? Babu ruwana da exclusive ɗinki, babu ruwana da leshinki na miliyan. Abin da Allah ya bani, na gode wa da Allah ya bani. In dai na tsira da imani na da mutunci na, alhamdulillah. Idan na yi haƙuri na bi Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya Allah ya bani aljanna, wannan shine manufata. Muna ganewa? Duk wannan abin da ake magana fi duniya fakat. Duk wannan abin da ake numa kuma a duniya za a bar shi. Da ke mai leshin miliyan 100, da ni mai zanin 10,000 ko 5,000, dukkan mu babu wanda zai ɗauka ya tafi da shi. Abin da za a samun idan na mutu da farin alwayo shine a cikin ki ke ma kuma da shi za ki tafi. Me yasa zan kashe kaina? Me yasa zan zubar da mutunci na? Me yasa zan zubar da kima na da daraja na saboda abin da ba shine ba?